Mahaukacin Masoyi kashi na huɗu. Rumasa'u, kin taɓa nazari akan zuciya? Jarumin gaske ne ke riƙe alaƙar ta ya ja, saɓanin ta ja shi. Tawa zuciyar kamar ni take ja. Ma'ana ban cika jarumi ba, amma na kasa yarda ni rago ne don na riƙe hujjar zuciyata na ja ne ga alkhairi. Wato ke, zuciyar tawa na da ƙarfin hali ko? Ba na ganin bekenta, ni kuma dan na gamsu kin haɗa dukkanin alkhairan da idan an yi fafutuka a kanki ba a sarayar da lokutai a wofi ba. Dan ma duniyar na da abin tsoro ko? Gangancin shigar haske cikin duhu da shigar duhu cikin haske ya isa haɗa zuciyar mai tunanin mutuwa wadda ba ta da buƙatar imani cikin sharuɗanta. Da wanda ya yarda da ita da wanda bai ma yarda da ita ba, duk ba wanda take ragewa. Duk sanda na yi tsaye a cikin lambu ina kallon sararin samaniya sai na cika da shakkar anya kuwa horizon layer da aka ce yana kekkecewa ne yake ƙara gudun duniya, ba waccan mutuwar ke kusanto ni ba. Duk sanda na tuno haka sai na yi ƙwalla don ganin kamar zan yi mutuwar da babu gata, wato wadda nake so bata yarda ina so ba. Mu kwana lafiya. Bata gama tantance matsayin da zuciyarta da azancinta suka karɓi saƙon Mahaukacin Masoyi na yanzu ba, ta hango Yusha'u ya nufo kai tsaye yana ta sauri kamar mai shirin tashi sama. Ambaton mutuwa da wadda take da kishiyar rayuwa a saƙon Mahaukacin Masoyi ya sa ta kallon Yusha'u na tahowa garau saboda tunaninta da yake son nisan tuno rayuwarta ta baya. Yau da gobe a rayuwarta, mutuwa a cikin rayuwarta ta ƙaddarori marasa daɗi na rayuwarta. Asalin Rumasa'u. Mahaifinta Aliyu Ahmad ɗan ƙaramar hukumar Rogo ne a Kano. Mahaifiyarta Khadija Inyamura ce mutuniyar Enugu wadda ta musulunta a hannun mahaifinta, suka yi aure tare da zama a garuruwa daban-daban kasancewarsa ɗan sanda. Mahaifinta ɗan dangi ne sosai a ƙauyen Rogo da cikin garin Kano. Duk da cewa su biyu ne kacal a gurin nasu mahaifan, wato shi da kuma yayansa Usman, mahaifi ga Yusha'u da ƙannensa mata huɗu, sai Mubarak auta. Mahaifinta da mahaifiyarta akwai zama na soyayya da fahimtar juna mai ƙarfi a tsakaninsu. Allah bai wadata su da iyali masu yawa ba, daga yayarta Balaraba Aisha sai ita auta har a halin yanzu wajen uwa da uba. Bayan rauni na kasancewarta a jinsin mata masu rauni, sai wata jarraba da Ubangiji ya yi mata na kasancewarta daga masu fama da larurar nan ta sankaran jini, sickle cell. Cutan da gatan da iyayenta ke nuna mata bai hana ta tasowa cikin wata irin mawuyaciyar rayuwa ba. Alal aƙalla sun karɓi ƙaddarar rayuwarta da Ubangiji ya nufe su da yi. Suna godiya gare shi tare da rashin gazawa ko ƙosawa cikin tarin ɗawainiya gare ta yadda ya kamata duk wani sikila ya samu. Iyayenta na ji da ita, suna tausaya mata, suna tattalinta ninkin yadda suke tattalin yayarta Balaraba. Sun jure duk wani alayi na ciwonta, kai ƙarewa saboda ita innarta ta koma karatu ɓangaren lafiya bayan ta yi digirinta na farko akan na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato computer engineering, kafin aure. Bayan sun haife ta da shekara ɗaya ta karkaɗe zaninta ta koma makaranta inda ta karanto kiwon lafiya wanda ya ƙara taimaka wa mahaifiyar ƙwarai wajen yadda take kula da rayuwarta. Ta yi karatu a tafe kuma cikin gata kamar yadda ya kamata har ta kai matsayin kammala babbar sakandare, ta fito da sakamako mai kyau. Saboda haka ta samu sararin shiga Jami'ar Bayero ta Kano don karantar aikin jarida. A daidai wannan lokacin mahaifinta na zaune a Enugu, saboda haka ta ɗebo zaman karatunta ba don son ran iyayenta ba, ta dawo wajen yayan mahaifin nata Alhaji Usman wanda ke zaune a Kano kuma shahararren ɗan kasuwa a kasuwar Kantin Kwari. Daidai wannan lokacin Balaraba yayarta ta auri Muktar, ma'aikaci a garin Abuja. Shi ma Alhaji Usman ya aurar da 'ya'yansa mata uku, Atika, Asiya, Maimuna, sai Hafsat kaɗai wacce take sa'arta, sannan Mubarak, sai ko babban yaya Yusha'u da ya tasamma zama tuzuru babu aure.
Yusha'u ba a gaban iyayensa ya girma ba, tun daga yaye kakarsa ke riƙe da shi a Rogo. Har bayan rasuwarta ma sai ya ci gaba da zama inda ya fi wayo. Can ya yi firamare da sakandare, ya zo gidansu Kano ya yi NCE da FCE Kano. Bayan kammalawarsa, saboda sabo da Rogo, sai ya kuma komawa can ya kama aikin koyarwa. Amma idon kuɗi da ya gani lokacin zaman karatunsa a Kano yake zuwa kasuwa wajen mahaifinsa sai ya hana shi mayar da hankali ga koyarwar, inda bai haɗa shekaru 2 cikinta ba ya ajiye ya dawo Kano ya ci gaba da harkokin kasuwanci. Duk sauran ƙannen sun yi karatu daidai gwargwado na iyakar sakandare suka yi aure. Asiya da Atika da suka auri 'yan boko sun samu damar ci gaba har sun fara aiki, amma Maimuna na zaune a gida da kasuwancinta. Albarkacin Rumasa'u ya ba wa Hafsat damar ɗorawa daga sakandare bayan nacin ta samu BUK ta gaza, sai ta bige da yin Sa'adatu Rimi College. Hankali da nutsuwar Rumasa'u tare da rashin kuzarinta wani abu ne da sam baya daɗa Yusha'u da ƙasa. Yana mata kallon wata muguwar shagwaɓaɓɓiya kuma mai shegen raki wadda yake ganin ba a kanta aka fara ciwo ba, amma akwai alamar tafi kowa kururuta shi. Kullum ita kenan aikin ciwo da neman uzuri, yadda ta baro gidansu da suke ƙirƙirar mata shagwaɓa da mayar da kai baya, haka a nan gidan nasu babu abin da ta rage. Alhaji da Hajiya, Hafsat da Mubarak kuma sun fi kowa taya ɓera ɓari. A wajensu komai na Rumasa'u na musamman ne, kai saboda Rumasa'u sun haƙura da yawa daga jin daɗin rayuwarsu. Saboda Rumasa'u Alhaji ya cire duk wani AC a cikin gidan. Fanka idan Rumasa'u na guri cikin su huɗun babu mai shan iskarta. In kuwa shi ya rintsa ido zai kunna, duk su huɗun za su taso masa da ƙorafi. Duk wani aikin gida na mata babu ruwan Rumasa'u da shi, ko ta sa kanta za ta yi Hajiya kan hana ta. Abincinta na musamman ne, ruwan wankanta na musamman. Duk inda za ta fita kuma sai an yi mata ɗawainiyar da ba za ta yi tafiyar ƙasa ba. Ba ta da aiki da ya wuce ta ci ta sha ta fita yawon makaranta, an jima kuma ta ishe su da rakin ciwo. Ba wannan ne kaɗai abin da ke damun Yusha'u a kan Rumasa'u ba, har da matsayin karatunta, wanda sam baya ƙaunar wata mace ta taka matsayinsa. In kuwa har ta taka ɗin, to yana mata kallon wata gagara ƙundila a duk wani nau'in halin tsiya. Waɗannan dalilan ne suka hana shi iya ɓoye ƙin da yake wa Rumasa'u, wanda ya haɗa da Hafsat saboda tattalinta ga Rumasa'u da kuma kama turbar Rumasa'u na zurfafa ilimin boko. Haƙurin Rumasa'u da zaton alkhairinta ya sa ba ta taɓa hasashen Yusha'u ya tsane ta ba. Fahimtar da ta yi masa kawai shi ne shi daban ne a cikin gidan, mai wani murɗaɗɗen hali da kake kasa fassarawa, yana da fushi yana kuma da halin sauye-sauye. Saboda haka ta koyi zama da shi. Bata cika nuna shigarta wani hali a gabansa ba, don gudun ya ƙi bata muhimmanci ta ji haushi. Ba ta doguwar hira da shi, ba ta neman taimakonsa kowane iri ne. Kuma idan Hajiya ko Alhaji sun yi masa umarnin kai ta makaranta ko asibiti yana faman kumburi, takan ba shi haƙuri tare da ƙara wa kanta nutsuwa kan kar ya ga gigicewarta. Amma duk da haka ba ta tsira ba. Akwai wani lokaci da Alhaji ya sanya shi ya kai ta taron su na masu ciwon sanƙaran jini. Ya jira ta har aka tashi taron. A hanya sun taho yana faman cikarsa da batsewa har ya fashe da cewa inda za ka san ciwon nan shifcin gizo ne, har da wata ƙungiya, wai don tsabar lalacewar zamani ciwon ake wa ƙungiya. Kowa ya san ba ciwon ne ya dame ku ba, wata hanyar neman kuɗi ne kawai kuka mayar da ciwon. Rumasa'u ta yi murmushi tana kallon tagar motar kafin da ƙyar ta samo abin cewa. Yaya Yusha'u, kamar yin ƙungiyar zai fi rashin ta amfani. Ni dai tana ƙara min ilimi da godiya ga Allah wanda ya halicce mu da yadda ya so, da ba don ƙiyayya ba sai don ya zamo jarabawa a gare mu. Kawai dai ka yi mana fatan ya zamo mana kafara. Yusha'u ya yi wani gajeren tsaki sannan ya tsuke bakinsa. Shekararta ta ƙarshe a BUK Hafsat ta kammala NCE har ta fara aiki. Mahaifanta sun dawo Abuja da zama. A wannan shekarar ne ta haɗu da gwarzon masoyin da take jin har duniya ta naɗe ba za ta taɓa samun irinsa ba. Ba wai tana rasa masoya ba tuntuni, sai dai soyayyar ba ta wani nisa saboda rashin goyon bayanta ko kuma da sun san matsalarta su kauce. Sun haɗu a wata Laraba ne tana tsaye a bus stop cikin BUK New Site tana jiran motar da za ta kai ta Old Site. Ita kaɗai ce tsaye a wajen, sai fama take da riƙe da tafkekiyar lema umbrella a hannunta.
Saboda hadirin da ya fara ɗaurewa zai iya zubar da ruwa bagatantar. Saukar ruwa a jikinta kuwa wani tushen tashin hankali ne da zai iya motsa ciwonta. Daidai wannan lokacin Auwal ya zo giftawa ta gabanta da motarsa. Ta bi motar da kallo cikin tunanin yadda suka kwashe da mominta a hutun da ya gabata. Ruma Sa'u, da za ki iya tuƙi a Kano sai na sai miki mota. Saboda yau da gobe duk safiyar Allah da yammaci sai na tuno yadda za ki fita ko za ki dawo gida, sai na dinga jin kamar zan yi tsuntsuwa na zo na ɗauke ki. Na san wahalar da ɗalibai suke sha. Ta dubi mahaifiyarta cike da so da ƙauna ta ce, "Momi, ai kina min addu'a, in Allah ya so ba zan taɓa taɓewa ba." Momi ma ta zira mata ido tana murmushi ta ce, "Duk da haka zan iya sayan motar." Ta kaɗa kai ta ce, "In hankalinki zai fi kwanciya ki siya mana." Momi ta tare ta da faɗin, "To wacce iri kike so? Faɗa min, idan kuɗina ba su kai ba sai na nemi taimakon dadinki." Ruma Sa'u ta yi dariya ta ce, "Ta daidai kuɗinki nake so." Momi ma ta sake yin dariya ta ce, "Shikenan, zan baki mamaki." Auwal ya kula da kallon da Ruma Sa'u ta bi motarsa da shi da ta madubi, kasancewar shi ma ya sa mata ido, kawai sai ya taka birki sannan ya yo baya ya riske ta. Ganin haka ya sa ta ɗauke fuskarta zuwa kallon wani gurin daban. Ta ma ajiye lema ta ɗauko jaka ta ciro gilas ta ƙwama. Auwal da ta ƙara jan hankalinsa sai ya buɗe mota ya fito ya zagayo wajen tana share fuska. Ya dube ta sama da ƙasa ya ce, "Mace, mace akwai gaskiya. Yadda kika yi fuskan nan da ban ga sanda kika zubo min ido ba, in zan kwana dubu ina rantsuwa babu wanda zai yarda idan na ce kin ƙyasa." Da sauri ta ɗago ido ta dube shi, sannan ta dubi motar a taƙaice ta ce, "Ba kai nake kallo ba." Ya tare ta da sauri, "Wa kike kallo?" Ta nuna motar tana cewa, "Gata, ai ta fi ka kyau." Ya ɗan ja da baya, baki ya buɗe da alamar shan mamaki, ya kalli motar tasa sannan ya dubi kansa yana gyara kwalar riga tare da gilashin idonsa. Cikin dariya sosai ya dafa motarsa ya ce, "Yanzu wannan ta fi ni kyau don Allah? Dube ni fa ki gani, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ni ba dogo ba, ni ba gajere ba, ni ba fari ba, ni ba baƙi can ba. Ga ido, ga dogon hanci, shape ɗina komai irin na maza, komai ya ji fa, kar ki bari ki asara yarinya. Mota ki ƙyale ta, in kina raye sai ki ga kin yi wadda ta fita. Ni fa na ma tsane ta daga yau, don kishi ne da ni." Yanzu ta ɗaga kai suna duban juna ita da shi kai tsaye ba da zummar komai cikin ranta game da shi ba. Sai game da maganganunsa, kasancewarta mai sanyin hali tana son mutum mai barkwanci. Bata samu abin cewa ba ya riga ta da faɗin, "Yaya, na ji za ki ɗan yi manejin tafiya da ni?" Karon farko ta yi murmushi ta girgiza kai. "Ka yi haƙuri, a fatar bakina kawai kalmar ta tsaya. Na bi motarka da kallo amma zahiri ba ita ɗin nake nazari ba. Wata duniyar tunani na tafi daban, kuma ka san ana haka." Ya kaɗa kai yana murmushi. "Na sani, amma dai kin dai ji na ce ba na son kishiya." Ta sunkuya tana murmushi ta ɗauki lemarta ta miƙe tana faɗin, "Ko dai kishi yi?" Suka yi dariya su duka. Ya karɓi lemar hannunta, "Zo mu tafi, kin ga ruwa na shirin sauka. Kar ya daki fuskarki ya yi mata illa." Ta girgiza kai tana murmushi, "Na gode ƙwarai amma bana hawa lift." Da sauri ya tare ta, "Wa ya faɗa miki lift zaki hau? Ke da motarki na rantse zaki iya shafe komai a duniyata, saboda haka ke ce alfarmar tawa ba ni zan zama alfarmarki ba." Ta ƙara dubansa da kyau a sanyaye ta ce, "Wannan ɗokin fa daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi." Ya sake tare ta da faɗin, "Wataƙila ina daga masu afkawa rijiyar so farar ɗaya. Tun daga nesa na hango ki, inuwarki kawai na kalla na ji wata ƙwaƙƙwarar zumunta ta sarƙafa zuciyata. Da na ƙaraso na kalli fuskarki sai kawai na ji mun zama jini da tsoka ɗaya." Ta sake dubansa da kyau tana dariya. Abin da take ji a ranta game da shi shine ya iya daɗin baki. Da bata ɗanɗani shekaru da yawa a duniya ba, farar ɗaya zai wuce imaninta. Ta limshe ido kai tsaye ta ce, "Ba na son ɓata maka lokaci ko juyar da karramammun kalamanka. Gashi cikin dole na zaɓi ɗaya." Kai tsaye shi ma ya amsa, "Ki zaɓi ɓata min lokacin in dai ba kishiya ne da ni ba. Karramammun kalamaina kar ki wani kalli karamcinsu. Yadda ya kamata su fito a kunnenki, wallahi ban taɓa tsara su don in burge ki ba. Zo mu tafi don Allah." Bai jira cewarta ba ya buɗe mata ƙofa, ta ɗan yi jim Sai kuma ta tanƙwara ta shiga motar, ya rufe sannan ya zagaya ya shiga yana miƙa mata lemarta ya tashi motar. Har suka zo bakin gate, kalma ɗaya ta haɗa su. "Menene sunanki?" Kai tsaye ta amsa masa, "Ruma Sa'u Aliyu Ahmad." Ya ce, "Sunanki mai daɗi, sunana Auwal Ibrahim Hadi." Bata tanka ba, shi ma kuma bai kuma tankawa ba. Har suka zo bakin gate, wata iska mai ƙarfin gaske ta taso da alamun yanzu ruwa zai sauka. Ƙirjin Ruma Sa'u ya fara dukan uku uku. Cikin matsananciyar fargaba ta dubi maza da matan da ke tsaitsaye cikin tashin hankali. Ta tabbatar duk yadda hankalinsu zai tashi bai wuce fargabar za su yi mura ba. Ita kuwa idan ruwan nan ya dake ta zai wahala ba ta yi ciwon da zai kusanta ta da kabari ba. Rage gudun da Auwal ya yi ya sa fargabarta ta ƙaru saboda zaton sauke ta zai yi, amma sai ta ga ya nufi titi zai haura. Ta sauke ajiyar zuciya, muryarta na sarƙewa ta dube shi ta ce, "Da ka taimaka ka ɗauki matan can, na san ba za a rasa waɗanda za su yi hanyar da za ka yi ba. Za ka samu lada idan ka taimake su." Ya ɗan ja fasali yana duban titi ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Allah ya kawo mai taimakon su, ni ba na ɗaukar mata a motata." Ta ɗan jima tana dubansa, duba na rashin fahimta, sannan ta ce, "Ni baka gane nawa jinsin ba ne?" Ya yi murmushi ba tare da ya dube ta ba. "Ƙaƙƙarfar alaƙar da zuciyata ta ƙulla da ke ya kori wancan ƙudurin nawa daga naki jinsin. Kin zama 'yar gida a zuciyata da duk wani abun da na mallaka." Ta gaji da kallonsa ta kawar da kai. Ruwa ya fara sauka da ƙarfi. Cikin sauri ta buɗe jakarta ta fito da rigar sanyi ta saka tana ƙumbiya ƙumbiya. Bai tanka mata ba, amma dai hankalinsa na kanta. Duk da idonsa na titi tana bayyana alamun jin sanyi, amma kawaicinta ya hana ta ƙarasa zuge gilashin ɓangarenta. Kuma da hakan ya sa ya yi mata aikin da ta kasa yana cewa, "Na lura kunama ce ke, kawaicinki kuma na son ya hana ki abin da kike so." Ta yi ‘yar dariya ta amsa, "Ni da na zo cirani har ga Allah bai kamata na zaƙe ba." Ya watsar da wannan batun nata ya ce, "Ina zan kai ki?" Ta yi dira-dira alamar canki-canki sai ta kasa zaɓar gurin zuwa, ta yi shiru kawai sanyi na kaɗa ta. Hankalinta ya yi gida, amma ta ina za ta bi ta je? Ina za ta fake ta samu motar? Ya juyo ya yi ɗan nazarinta cike da mamaki ya ce, "Ina za ki je?" Muryarta na rawa ta ce, "Ai na kasa zaɓa ne. Ba na son dukan ruwa, in ya dake ni illa yake mun. Da makaranta zan je, amma na fasa saboda sanyi. Yanzu in ka sauke ni kafin na samu mota ma ruwan ya min abin da ya ga dama." Ya ci gaba da kallonta cikin nazari, bai fahimci abin da yake son fahimta ba. Ya kaɗa kai ya ce, "Ni ma ba zan iya ajiye ki ruwan ya dake ki ba. Ina da ganawa ƙarfe 3, sai dai a yi min uzurinta. Ina ne unguwarku?" Muryarta ta ci gaba da rawa saboda laifin da take jin za ta yi wa kanta da gidansu. A ganta saurayi ya sauke ta kamar zubar da mutunci ne, amma kamar wannan zaɓin zai fi dukan ruwan. "Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, a Gandun Albasa nake." Ya ce, "Hanyar mu ɗaya kenan. Ni a Na'ibawa nake, ziyara na kawo wani malami na, shekaru na 2 da barin makarantar nan, na yi digiri na, na fara aiki a ƙarƙashin gwamnati. Ya kamata na ajiye iyali, Allah bai kawo ba, sai yau Allah ya yi min katarin ɗaura ɗan ba." Ruma Sa'u ta yi ɗib kamar ruwa ya cinye ta. Tausayin kanta ne ya hana ta nazarin amsa da za ta bashi. Ta ji ƙaunarsa a ranta, sai dai ta ƙi yarda irin ƙaunar da take ɗorawa da aure ce. Ƙauna ce kawai irin wadda ɗan adam ke wa wanda yake zaton mutumin kirki ne ko kuma wanda ya yi maka alkhairi. Ta yi sororo tana kallonsa kawai, yana jin kallon da take masa a jikinsa amma ya haɗiye. Sannan ya juya ya kalle ta. Ta juya a hankali ta bi kan hanya da kallo tare da sauke ajiyar zuciya ba tare da ta ce komai ba. "Ba ki da abin cewa akan abin da na faɗa?" Ta girgiza kai a nutse ta ce, "Ka ɓata kanka lokaci, na san ban cancanci zama iyali ba." Ya yi sauri ya yi mata duban rashin fahimta, amma ya taƙaita azarɓaɓinsa wajen ce mata, "A'a, ai ina tsammanin ba a yin komai babu hujja ko? Ki faɗa min dalili zan duba na gani." Ta muskuta ta ce da shi, "Don Allah ka yi haƙuri." Ya yi kasake yana kallonta sannan ya ce, "In dai ba laifi zan wa Allah ba, to ba zan iya haƙura ba." Ta tare shi da faɗin, "Ina fatan nan gaba ba za ka zarge ni da rufa-rufa ko yaudara ba." Ya ƙi ɗaukar maganarta da muhimmanci ba tare da nuna damuwa ba ya ce, "Ina saka rai alkhairi ya biyo baya, idan kuma akasinsa ya samu zan dogara ga Allah. Amma ki sani Idan akwai laifinki ciki, Allah ne ba zai bar ki ba, musamman da yake a rufe kike bani uzurinki. Ta yi shiru kawai, shi kuma ya share wannan maganan ya shiga tambayar ta karatu da wasu abubuwa da yake jin suna da muhimmanci a cikin alaƙar da yake son ƙullawa da ita. Cikin ikon Allah suna wuce Gadon Ƙaya, babu ruwan, babu iska, ko hadiri ma babu. Saboda haka ta ji a ranta tana son ta sauka ta hau motar haya ta ƙarasa, amma ta kasa yi masa magana har sai da aka kira shi a waya ana neman sa wajen taro. Ya bayar da uzurinsa yana sauke wayar ta ce, "Kawai ka sauke ni a nan, na shiga mota na ƙarasa, sai ka wuce sabgoginka. Da yake tun farko da ke kika ƙirƙirar min sabgogin ba, kar ki yi mamaki in na ƙi bin umarninki." Dole ta yi dariya ta share zancen. Ya tsayar da mota a harabar gidansu yana ɗan zuba mata ido saboda yadda ya ga kamar ta kaɗu da ganin wani da ya tsaya da motarsa kusan lokaci ɗaya da su. Da sauri ya kalli motar don ganin tana rawar jikin ficewa. Ta juyo ta dube shi da duban rashin fahimta ya nuna Yusha'u yana faɗin, "Wane ne wancan?" Ta dubi Yusha'u sannan ta dube shi a fakaice ta ce, "Yayana ne." Ya yi zuru yana kallon Yusha'u, haka kawai ya ji hankalinsa bai kwanta da shi ba. Ya kaɗa kai bisa dole ya buɗe ƙofar suka fita lokaci guda. Da sauri ya nufi Yusha'u yana ƙoƙarin rufe mota. Ya yi masa sallama tare da miƙa masa hannu. A wulaƙance Yusha'u ya amsa idonsa na kan Rumasa'u sannan ya ce, "Yaya kuke da wannan?" Auwal ya yi zuru yana kallon Yusha'u da Rumaisa. Yadda Yusha'u ya yi mata magana fuskarsa babu walwala ne ya ba wa Auwal damar nutsuwa ya karance shi. Akwai alamar nutsuwa a tsayuwar Rumasa'u, sai dai a rikice ta ɗebo masa amsa. "Ɗan ajinmu ne, ya taimake ni ne saboda ruwan da ya tare ni. Hanyarsa kenan, shi yasa ban nemi sauka ba da muka wuce inda ake ruwan." A gadarance Yusha'u ya ce, "Kina faɗa min hanyarsa ce don kin shirya kullum ya dinga ɗauko ki yana kawo ki ko? Ban san iyakar tsawon lokacin da zan dinga faɗa miki nan arewa ba kamar can kudu ba ne. Babbar ƙazanta ce mu a nan mace ta ɗauki namiji aboki." Ganin yana neman tsinka ta tare da shi. "Larura ce ya Yusha'u, na yi gudun dukan ruwa ne." Yusha'u ya yi tsaki tare da yin gaba yana cewa, "Duk illar da dukan ruwa yake da shi ai bai kai na sarayar da mutunci ba. Ko da yake wayewarku ta halatta muku haramci." Rumasa'u ta yi tsuguri ranta ya yi mugun ɓaci. Ta san Yusha'u bai iya magana ba sam, haka yake yin ta kamar kashi, amma a yau ta fara shakkar don ta zo cin arziki gidansu ne. A sanyaye ta dubi Auwal da ya yi shiru rungume da hannu yana kallon ƙasa ta ce, "Na fa gode, zan shiga ciki." Ya ɗago da alamun tunani ya dube ta, "Me yasa kika ƙi faɗan gaskiyar matsayin da na zaɓa mana? Sai kika alaƙanta mu da jabun dangantaka." Ta ɗan ja numfashi sannan ta amsa, "Har yanzu kai kake kiɗa da rawarka. Da za ka bi ta tawa, za mu yi sallama ne mu rabu har abada. Karatu ya kawo ni garin nan, ya kamata na ji da shi shi kaɗai." Tsaki ta yi, "Ni ba na son hargitse-hargitse wallahi." Ya fahimci cikin ɓacin rai take, saboda haka sai da ya shirya kalaman da zai mata. "Kina da wanda kika tsayar?" Ta girgiza kai fuskar ta ɗaure, ya numfasa ya ce, "Idan haka ne na tabbatar kin zo Kano ne don mu haɗu mu auri juna ba tare da na yi gibi a karatunki ba. Ki daina gaggawar yanke hukunci a kan lamarin rayuwa. Da hakan gara ki zama mai dabarar tsara al'amuranki. Ina neman alfarma kar ki kore ni. Kuma ban matsa miki ki so ni ba, amma ki bani dama mu fahimci juna ko za mu iya tafiya tare." Yanzu idonta cike yake da ƙwalla saboda takaicin kalaman Yusha'u. Gidansu kawai take tunowa da yadda take da kima da mutunci a cikinsu. Auwal na ganin ƙwallarta ya ɗan shiga damuwa, amma a nutse ya tausasa murya ya ce mata, "Idan akwai matsala don Allah ki faɗa min. Kuka na nufin damuwa. A kalamaina ban ga abin da na faɗa da zai ɓata miki rai ba." Ta ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali dole ta ce masa, "Babu komai, Allah ya mana jagora." Daga wannan ranar Auwal ya zame mata wani ɓarin rayuwa. Ya ƙware da samarwa muhalli farin ciki a zuciyarta. Da kirkinsa da kuma yadda yake kula da ita da damuwa a cikin abin da ya dame ta. Kullum sai ya zo gidansu da cewa yana ɓata mata da yawan lokutai a waya. Haka kuma takanas yake bin ta makaranta ya ɗauko ta. Babban zunubinsu da ya tsaya wa Yusha'u a rai kenan, saboda imani da ya yi na cewa duk yarinyar da ta je jami'a sai ta lalace. Ya rasa yadda zai fahimtar da Hajiya da Alhaji a matsayinsu na waɗanda kamar suke da waliyantar da Rumasa'u saboda kyan hali. Rumasa'u ta fara nisa cikin abin da bata zaɓa tsarabarsa a rayuwarta ba, wato so. Tana ji a ranta Ita nakashashiya ce, duk yadda so ya zo mata in ta amince masa wata rana zai zame mata maɗaciya. Amma a yanzu Auwal ya ture wannan tsarin a cikin ranta. Sai ya barta da zulumin yadda rayuwa za ta kasance musu a gaba. Zai rabu da ita ne idan ya san ita sikila ce, ko kuwa zai yi shahadar aurenta? Zaɓi na ƙarshe ne fatanta. Sai dai zuciyarta na wahalantar da rayuwarta. A yanzu sun fice watanni 3 tare. Duk wani laulayi da alayin cututtuka babu wanda Auwal bai gani ba. Yau ƙafa ciwo, gobe ciki, jibi zazzaɓi, ga ta mura. Kai shi bai taɓa ganin mutum mai laulayi kamar ta ba. Amma wannan bai gutsiri komai cikin soyayyarta ba, sai ma ƙari saboda tsabar tausayin da take bashi. Masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashar mu mai albarka, wato Labari Hausa TV. Domin samun ci gaban littafin namu, ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.